الحمد لله الكبير الأجل، يغفر الذنب ويعفى الزلل، تنزه يا مولانا عن النقص والعلل، جبار قوي لا يكل ولا يمل، خسف الأرض بقدرته وأرسى الجبل. لا إله إلا الله، بها نحيا وبها نموت وبها نلقى الله وبها نوالي. وأشهد أن عظيمنا وقائدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات ربي وسلامه عليك يا حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Insha Allahu ta'ala, a yau lokaci ne da muke karatu a cikin littafi na Al'imam Sheikh Sunna Mujaddiduddin Muhammad bin Abdul Wahab At-Tamimi An-Najdi rahimahullahu ta'ala, wato littafin Al-Usul Thalatha wa Adillatuha. Sai dai saboda abubuwa, a yau ba za mu yi karatun littafin ba. Zai kasance insha Allahu ta'ala karatun wannan littafin da ikon Allah Maɗaukakin Sarki da sauran littafan da muke yi, za mu dawo mai su insha Allahu ta'ala gadan-gadan. Amma sai dai saboda samun wani tsaiko da ya kawo wannan, kasancewar mu muna karatun boko, so kasancewar kuma an koma makaranta yanzu, akasarin lokutan da ake karatu za su shigo hatta ranakun da ake wannan karatun. An je makaranta an jigatu, sai maraice za a dawo tun safe. Kaga za a samu damuwa ƙwarin gaske da wahala wurin a ce a yi wannan karatun. Amma insha Allahu ta'ala, duk yadda abun zai kasance, za mu matse ƙwarin gaske domin ci gaba da jaddada wannan sunnar ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma za mu yi amfani da wannan ranar insha Allahu ta'ala zuwa ga isar da wasu nasihohi, wasu hikimomi, wasu magunguna masu daɗi, wasu magunguna da za su gyara zuciyar mutum insha Allahu ta'ala, waɗanda za su kasance a cikin littafin Allah, haka ma a cikin ingantattun sunnonin manzon Allah, haka ma da magunguna na malaman sunna manya-manya cikin salafun salih daga cikin sahabban manzon Allah, haka ma da tabi'ai da tabi'in tabi'ai da manya-manyan malaman sunna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansu ya musu rahama, ya sa albarka a cikin rayuwarmu, ya sa wannan karatu ya kasance tsira gare mu a gobe kiyama. ‘Yan uwa musulmi, wajibi ne akan mu musulmi da ya kasance a rayuwarmu muna mai da hankali kan aiki na alkhairi. Mutum bai samun shiga aljanna firdausi, babu ko shakka, sai da rahamar Allah Maɗaukakin Sarki. Amma wannan rahamar kaɗai tana kasancewa keɓantacciya ce ga waɗanda ke bautar Allah. Ba ka zama ka ƙi bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki sa'an nan ka ce kana neman rahamar Allah. Ba ka zama ka ƙi bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki sa'an nan ka ce kana son samun aljanna firdausi. Bai yiwuwa a ce mutum ya zauna ba bautar Allah kuma ya ce yana son samun daraja maɗaukakiya, ya tashi tare da Annabi Muhammad, ya tashi tare da sahabban manzon Allah, ya tashi tare da siddiƙai da shahidai da sauran manya-manyan mutane na addinin Musulunci wanda duniya ba taɓa ɗaukar irinsu ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansu ya musu rahama. Bisa ga wannan, ɗan uwa musulmi, ya kamata ka san da cewa shi imani wajibi ne akan dukkanin wani mutum musulmi.
Dole kai imani da Allah Maɗaukakin Sarki. Da dama Allah Maɗaukakin Sarki yana kiran al'ummar musulmi a cikin littafinsa, ayoyi da dama: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku aikata aiki alkhairi, ku ji tsoron abin da zai same ku gobe kiyama, ku gyara tsakaninku da ku da Ubangijinku, ku gyara tsakaninku da ku da al'ummarku, ku gyara tsakaninku da ku da 'yan uwanku, a samu zamantakewa, a samu 'yan uwantaka ta addinin Musulunci wadda ke da nutsuwa a cikinta. An ka samu ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sunna da suka yi zamani a wannan, wato suka yi lokaci a wannan zamanin, sun yi tashe ƙwarin gaske, malamai ne da ke da aƙida ingantacciya, a Sheikh Abubakar Aljazairi, Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansa masa rahama, ya rubuta littafin da ake ce ma Nida'atur Rahman ila Ahlil Iman, kiraye-kirayen da Allah Maɗaukakin Sarki a cikin littafin shiga masu imani. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi kaza da kaza. Ma'ana, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha, da dama a cikin littafinsa. Wato shi imani wani gimshiki ne babba cikin gimshikai na addinin Musulunci, wani irin fila ne wanda idan aka jaye imani, to gabaki ɗaya musuluncin mutum musulmi ya samu matsala. Idan aka samu imani ya roshe ko imani akwai tawaya a cikin shi, to babu ko shakka wannan na nuni akan cewa shi wannan mutumin ana jin tsoron wato ta kasance matsala gare shi a gobe a wurin Allah Maɗaukin Sarki a kiyama. Domin shi imani shi ke gyara rayuwar mutum, shi ke gyara zuciyar mutum, shi ke gyara aikin mutum. Duk wanda baya da imani, to baya da addini. Duk wanda baya da imani zai aikata duk abin da zuciyar shi ta bashi. Amma idan ga imani, mutum ƙoƙarin barin aikata abin da ke ko da ko son zuciya ne. Akasari abin da ke faruwa a cikin duniya yau, matsaloli kala-kala, duk suna kasancewa ne saboda rashin imani. Da a ce akwai imani, wani aiki mutum ba zai aikata shi ba. Wani aiki da wahala a samu ɗan adam ne ke aikata wannan aikin kuma musulmi. So amma rashin imani shi ke jawo wannan. Bisa ga wannan, al'amari na aƙida na tauhidi al'amari ne mai girma ƙwarin gaske da ya kamata al'umma su ba da himma ƙwarin gaske zuwa makarantun ne a sa karatu littattafai na aƙida, malamai a masallatayya a sa littattafai na aƙida, mutane su ƙoƙari wurin jawo malamai ko zuwa wurin malamai su fahimci ilimi tantagare shi, su samu guzuri na zuwa aljanna, su samu guzuri da za su riƙa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki a gobe kiyama. Lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu a cikin wannan duniyar yana da iyaka, yana da iyaka, dole wata rana sai ya ƙare. Duk abin da ke cikin duniya lokaci ke gare shi. Idan lafiya Allah ya baka, wata rana wannan lafiyar za ta jaye. Idan ilimi Allah ya baka, wata rana wannan ilimin zaka mutu ka bar duniya. Haka ma idan rayuwa ce Allah ya baka, wata rana zaka bar duniya. Duk abin da Allah ya baka, wata rana sai ka bi shi a cikin duniyar nan. Kamar yadda ka san da cewa daɗi wato bai dawwama, haka ma baƙin ciki bai dawwama. Idan an shiga cikin hali na tsanani ga rayuwa, to lokaci ne ka jira za a samu hali na aminci. Idan aka shiga hali na aminci cikin jin daɗi da farin ciki da annashuwa, wata rana fa dole sai an shiga hali na tsanani. Wannan shine sunnar Allah ga halittun shi baki ɗaya. So bisa ga wannan, ko da a ce Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce ka da jarabawa, mai zai sa mutum ya samu yadda da cewa wannan abu wurin Allah yake? Dole sai da imani, dole sai da imani. Imani gimshiki ne mai girma, idan aka cire shi a cikin zuciyar mutum, to komai ya ɓace. Shi nasa an ka samu hadisai da yawa daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game da abin da ya shafi wato shi imani. Annabi Muhammad, tsira Allah da amincin Allah su tabbata gare sa, yake cewa shi imani yana tsufa a cikin jikin ɗaya daga cikin ku kamar yadda tufafi suke tsufa. Yadda ka san tufafi suna tsufa, idan suka tsufa za a yadda su ko a yi kyauta da su ko a jefa a bola. To haka imani ke tsufa a cikin zukatan mutane, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisin kuma ya inganta daga Annabi Muhammad. Al-Imam Al-Albani rahimahullahu ta'ala ya fidda shi a cikin Wato littafin shi da ake ce ma Silsilatul Ahadith Sahiha. Haka ma ya zo a cikin littafin da ake ce ma wato Sahihul Jami'i. Dukkaninsu littafai ne na Abi Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa ya masa rahama. Bisa ga wannan, cikin wannan hadisin Annabi Muhammad yake cewa ku roƙi Allah ya jaddada imani a cikin zukatanku. Fas'alullaha an yujaddida al-imana fi qulubikum. Ku roƙi Allah ya jaddada imani a cikin zukatanku. Idan muka ɗauki wannan, ashe ba addu'ar da ke da kima, take da daraja akan mutum musulmi irin roƙon Allah dare da rana, Allahumma jaddidil imana fi qulubina. Ya Allah, ka sabunta imani, ka ƙara gyara imani a cikin zukatanmu. Shi imani akwai abin da ke nuni akan cewa tabbas imanin mutum yakan ƙaru kuma yakan ragu. Da dama akwai hadisai daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ke bayani akan menene imani. Da dama mun san hadisi mashhur, hadisi mutawatiri, hadisi Jibril, hadisi ne da ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ke cikin littafin sunna da yawa. Yana cikin Sahihul Bukhari, ya zo a cikin Sahihu Muslim. Wannan hadisin ya zo a cikin Sunan Abi Dawuda, ya zo a cikin Sunan Ibn Majah, ya zo a cikin Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbali rahimahullahu ta'ala. Littafin sunna masu yawa. Mala'ika Jibril yake tambayar manzon Allah, ka bani labari game da imani, menene imani? Sai Annabi Muhammad yake ce masa, imani shine ka yadda akwai Allah, ka yi ƙinance, ka sakakance a zuciyarka cewa tabbas akwai Allah. Haka ma da mala'ikun Allah, haka ma da littattafan Allah, haka ma da manzannin Allah, haka ma da rana ta ƙarshe ma wannan duniyar, haka ma ka yi imani da cewa, wato ka yi imani da ƙaddara mai kyau da wadda ba ta da kyau. Ƙaddara, duk yadda Allah maɗauki sarki ya jarabce ka, ya kawo maka musiba, ya kawo maka jarabawa, ka yi ƙinance a cikin zuciyarka wannan abin daga wurin Allah yake. Da Allah bai ƙaddarta ba, da bai faru da ni ba. Domin duniya gabaki ɗayanta tana kewaye ne da musibbu da jarabawoyi kala-kala, wanda idan ba imani ba da za a yi mutum ya ƙinance cewa tabbas Allah haka ya kama shi a cikin zuciyar shi. Wanda ya kai da matsala ta suicide ta yawa. Suicide, mutum ya je ya kashe kanshi da kanshi, mutum ya rataye kanshi, mutum ya sha guba, mutum ya sha menene, saboda me? Rashin imani da cewa tabbas fa sai Allah ya jarabce shi. Wannan abun ya kasance yana faruwar waɗanda ba musulmai ba ne, amma saboda imanin mutane a yau ya yi karamci, Allah Maɗaukakin sarki ka shigar da mu, ya kai da wannan abun hatta da musulmai yau suna aikata shi. Mutum musulmi saboda talauci ya mishi yawa, mutum musulmi saboda iyali sun mishi yawa, mutum musulmi saboda bashi ya mishi yawa, mutum musulmi saboda jarabawoyi, rashin lafiya ta mishi yawa, shi karan kanshi ko iyalin shi ko kuma nashi ke fama da rashin lafiya, matsananciyar damuwa, bai jingina al'amarin zuwa ga Allah, sai ya je ya kashe kanshi, sai ya je ya sha maganin kusa, wani ya je ya sha poison, wannan guba wadda ke kashe shi cikin lokaci tatacce. Duk wannan me ke jawo shi? Rashin imani. Domin da a ce ya yi imani da Allah ya jarabce shi da wannan, ba zai aikata wannan ba. Al-Imam Abdurrahman Al-Akhdari rahimahullahu a cikin littafinsa da ake ce ma Kitabul Akhdari fil Ibadati ala madhhabil Imam Malik bin Anas rahimahullah yake cewa awwalu ma yajibu ala al-mukallaf tashihu imanihi. Farkon abin da yake wajaba akan mutumin da yake mai hankali ne, baligi ne, shine fara inganta imaninsa. Idan aka samu imani ya rauni a cikin zuciyar mutum, to babu ko shakka za a samu mutum zai aikata duk abin da zuciyar shi ta bashi. Imani ke sa mutum ya kauce ma bai son zuciya. Imani ke sa mutum ya samu ya dara dukkanin abin da Allah ya ɗoro mishi. Wannan abun ya faranta mishi rai ko bai faranta mishi rai ba, zai yadda, saboda shi bawa ne ga Ubangiji subhanahu wataala, saboda shi bawa ne ga Allah madaukakin sarki, zai yadda. Domin Allah madaukakin sarki, har idan ka zo a cikin wannan duniyar, to dole sai ya jarabce ka, dole sai ya jarabce ka. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir sabirin. Lallai fa tabbas wallahi sai mun jarabce ku, in ji Allah maɗaukakin sarki a cikin littafinsa mai girma a Suratul Baqara. Tabbas sai mun jarabce ku, dole. Allah ya yi rantsuwa nan da wato adatul qasmi, abubuwan da ake rantsuwa da su.
Ga lamu tauki, ga lamul qasmi nan, ga nuna at-tawkid nan al-muthaqqala. Allah ya rantsuwa da cewa wallahi tabbas sai ya jarabce mu. Za a samu wani da rashin lafiya, wani talauci, wani damuwa, wani bakin ciki, wani menene. Duk wannan yana zuwa ne daga wurin Allah. Me yasa Allah yake wannan? Saboda ayi bishara ga masu haƙuri. Allah ka samu na cikin su. Idan ka yi haƙuri, Allah zai canja maka daga abin da ya jarabce ka da shi, ya kawo maka wanda fi wannan. Haka ma wani Allah yake cewa wala nabluwannakum hatta na'lamul mujahidin minkum as-sabirin wa nabluwa akhbarakum wa nabluwa a'malakum. Ko tabbas wallahi sai mun jarabce ku, sai mun san cikin ku su wane ne ke haƙuri, su wane ne ke da imani, su wane ne suka gaskata abin da Allah madaukakin sarki wato ya jarabce su da shi. Wannan dole sai Allah yi. Wani wuri ke cewa alif lam mim, suratul Ankabut, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun ولقد فتنا الذين من قبلكم ولا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين. Wai mutane za su ce sun imani da Allah kuma a ƙyale su ba tare da an jarabce su ba? Wannan kalla, Allah yake magana. Wallahi sai mun jarabce ku, domin mun tura jarabawa da musiba ga wa'inda ke gabaninku. Me yasa Allah yake wannan? Saboda san suwa ke da imani, su wane ne suka gasgata, su wane ne ke da haƙuri, ya san su wane ne ke ƙaryata ga imaninsu, ma'ana su wane ne imaninsu ke da rauni. Kaga idan ka bibiye wa'annan ayoyin, ana tadabburin su, ana lura da abin da ke cikin su. Afala tadabbarun alquran? Qur'ani abin da ke fa'ida karatun shi shine ka fahimci ma'anonin da ke ciki, ka fahimci saƙon da Allah ke tura zuwa gare ka, saboda me? Ka gyara zuciyarka, ka gyara ibadarka, ka gyara tsakaninka da kai da mahaliccinka. To wannan jarabawa dole sai an maka. Gefen jarabawa idan an maka, mai zai zama magani gare ka? Sai haƙuri, sai haƙuri. Dole idan ka miƙe ilimi shi karan ka shi ma dole sai an je an nema, kuma wurin neman dole za a fuskanci matsaloli kala-kala. Dole za ka sha wahala wurin neman ilimin, ka cire dukiyar ka ka basuwa, ka tsaya wurin malami, ka ba da lokacinka mai yawa wurin neman ilimin nan. Za ka je neman abinci ne, shi ma dole sai ka haƙuri kala-kala. Jarabawa ga su nan cikin rayuwa. To dole sai da imani. Shi wannan imanin, mu san da cewa yana ƙaruwa kuma yana raguwa, in ji Annabi Muhammad. Al'imanu yazidu wa yanqusu. Imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa a aƙidar Ahlus Sunnati wal Jama'a. Wannan aƙida ce ta sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa, in ji manya-manyan malaman sunna. Wannan zaka cimma aƙida ce ingantacciya ta sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suke cewa yazidu bi ziyadatil amali, imani yana ƙaruwa da ƙaruwar aiki. Idan kana aiki alkhairi a koda yaushe, imanin ka ƙaruwa yake yi, kana ƙara samun kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Suke cewa kuma wayan qusu bi nuqsanihi, ya'ani wayan qusu bi tarkil amali. Imani yana samun tawaya, yana samun raguwa idan mutum ya daina aiki alkhairi. Wanda ke aikin alkhairi, imanin shi zai fi yawa, zai fi girma fiye da imanin wanda bai aikin alkhairi. Imanin wanda ke zuwa makaranta yana neman ilimin addinin Musulunci yana da bambanci da imanin wanda bai zuwa makaranta. Imanin wanda ke karatu Alqur'ani dare da rana yana da bambanci da imanin wanda bai karatu Alqur'ani sai Ramadan sai Ramadan. Imanin wanda ke sadaka yana da bambancin da imanin wanda bai ɗaukar dukiyar shi taimaka ma talakawa. Imanin wanda ke ƙoƙarin halartar jam'i yana da bambancin da imanin wanda bai halarta sallar jam'i. Imanin wanda ke ƙoƙarin idan ta yi aure tana neman aljanna ne, ta ƙoƙarin ɗa'a biyayya ga mijinta, yana da bambancin da imanin wanda ke tsiwa take faɗin magunguna masu kaushi ga mijinta. Dole za a samu bambanci. Idan kana aikin alkhairi a koda yaushe, idan kina aikin alkhairi a koda yaushe, imanin ki karuwa yake yi, za ki ƙara samun kusanci zuwa ga Allah. Amma idan aka samu wannan fa, imanin raguwa yake, ji malaman sunna. Imanin yana raguwa, in ji malaman sunna. Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa musu rahama. To ta ya za a yi imanin mu ya ƙaru? Imanin mu zai ƙaru ne idan mun dage da aikata ayyukan alkhairi. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu, cikin littafin shi da ake cewa Sahihul Bukhari, Sahihul Bukhari as-sahih kutub al-musannafa rahimahullah, babban littafi bayan Alqur'ani a duk duniya, ba littafin da ke da kima A idon dukkanin wani ɗan adam mutum musulmi fiye da Sahihul Bukhari. Littafi ne na hadisi. Allah ya ji kan wannan malami ya mashi rahama. Ya kawo Kitabul Iman a cikin littafin shi, yake kawo cewa ayyuka na alkhairi da dama yana cikin abin da ke sa imanin mutum ya ƙara ƙaruwa. Aka samu sharhin shi irin Fathul Bari, littafi na al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu, shi ma yake bayani akan cewa tabbas aikata aikin alkhairi, ayyuka na alkhairi yana cikin abin da ke sa imanin mutum ya karu. Ka san da cewa ita fa aljanna ba a samun ta da kwanciya, ita fa aljanna ba a samun ta da mako, ita fa aljanna ba a samun ta da keta da mugunta da zalunci. Ana samun aljanna ne ta hanyar aikin alkhairi, ta hanyar biyayya ga iyaye, ta hanyar ƙoƙarin raya sunnar Manzon Allah, ta hanyar ƙoƙarin bin tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisa ga wannan, al-Imam Abu Dawud da Sijistani rahimahullahu a cikin wato manzuma ta Shaha'iyya yake cewa wayan qusu dauran bil ma'asi wa taratan. Shi imani a wani lokaci yakan ragu, a wani lokaci kuma yakan ƙaru, sai kasance mai nauyi ne akan ma'aunin mutum, amma ta hanyar aikata aikin alkhairi. Haka yake shi. Bisa ga wannan, akwai ayyuka da dama da idan mutum ya lazance su yana aikatawa, nuni ne akan cewa tabbas wannan mutum yana son Allah da manzon Allah. Wato alhamdulillahi, wallahi duk hanyoyin shiga aljanna Annabi Muhammad bai bar duniya ba har sai da ya ma al'umma shi nuni kansu. Duk aikin alkhairi babu wanda Annabi Muhammad ya wuce ba tare da ya nuna ma al'umma shi ba, kamar yadda aka samu hadisi ingantacce kan wannan. Duk wani aiki na alkhairi wanda zai sadar da kai zuwa ga Allah, ka samu rahamar Allah, jinkan Allah, manzon Allah bai bar duniya ba har sai da ya maka nuni zuwa gare shi. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani kuma bai sani ba. Ta ya za a yi musan wannan? Dole sai mun mai da hankali zuwa ga neman ilimin addinin Musulunci. Shekarun mu a kodayaushe tafiya suke yi. Rayuwar mu dole it has limitation, tana da iyakanci, dole za ta kare wata rana. Shi yasa aka samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa igtanim khamsan qabla khams, ka ribantu da abubuwa guda biyar kafin zuwan abubuwa guda biyar. Ka ribantu ka samu fa'ida da ƙoƙarin samun fa'ida, ka ribantu waɗannan abubuwan guda biyar kafin biyar su zo. Kishe juna ne. Yake cewa ga samari, shababuka qabla haramika, samartakarka, budurcinki, ‘yar uwa musulma, kafin lokacin tsufan ke zo. Domin ba a taɓa samun mutum ba ya zauna cikin samartaka ba tare da tsufa ba. Dole idan dai kana saurayinka, idan dai kina budurwarki, wallahi wata rana sai tsufa ya zo inda ba ki da ikon aiki alkhairi cikin shi. Ba ki ƙoƙarin mai sallah ma karan kanta mai cikin jigata ake yin ta. Idan baka saba da qiyamul laili ba a yanzu, so idan ka girma ka tsufa baka qiyamul laili. Idan baka saba da zuwa makaranta ba wurin neman ilimin addinin Musulunci, idan ka girma ba za ka iya wannan ba. Ba ka iya zuwa ka nemi ilimi na addinin Musulunci. Idan baka saba wato da ƙoƙarin sadaka ba, wallahi ko da ka girma lokacin na tafiya ba imani a cikin zuciyar, ba za ka iya ba. Shi yasa idan ka ɗauko ka basuwa, kana taimaka ma kanka ne, ba Allah kake taimako ba, amma za ka samu sakamako a wurin Allah kiyama. An samu mutane da dama cikin wannan tafarkin na addinin Musulunci sun bar duniya, mutane kala-kala, tun daga cikin sahabban Annabi Muhammad, Allah ya kara musu yadda, cikin tabi'ai da tabi'in tabi'ai, manya-manyan malamai na sunna da aka yi magabata sun ba da himma kan wannan, sun yi aikin alkhairi lailan wa nahara. Wasu za su je su ba da kansu a je a shiga cikin kirmitsin yaƙi, takubba na bubbugawa, mashi ana harbowa, amma a shiga wannan saboda me? Litakuna kalimatullahi hiyal uliya, saboda kalmar Allah la ilaha illallah ta kasance ita ce mafi ɗaukaka, ita ce maɗaukakiya a kodayaushe. Kuma alhamdulillahi, waɗancan ƙaunukan na sahabban Annabi Muhammad da manya-manyan magabatan Musulunci masu alkhairi sun wuce. Allah ya ji kansu musu rahama, ya saka musu da alkhairi. Mu kuma ba mu ikon bin gurabinsu. Bisa ga wannan, ɗan uwa musulmi, kai da ke da iyali, idan ma baka da iyalin, kai saurayi ne, ke budurwa ce, ki mai da hankali kan wannan duniyar. Duniya taka tsantsan ake da ita. Duniya tarko ne na wahala, duniya tarko ne na halaka, wanda har idan ta maka tumbe ta kama ka, to ka shiga cikin matsala. Kada ka rudu kan abin da ke faruwa, wani ci gaba da aka samu a cikin duniya, wani jin daɗi da aka samu a cikin duniya. Kada ka yadda ya ruɗe ka. Idan ya ruɗe ka, wallahi za ka yi kukan jini a ranar kiyama. Wallahi za ka yi da ka sani a lokacin da bai amfanin ka. Yawma yatadhakkaru al-insan wa anna lahu dhikra.
Lokacin da mutum na tuntuni, lokacin da ina cikin samartakata, da na tsaya na bauta ma Allah, da na tsaya na biya ga iyayena, da na tsaya na girma mutane, na yi aikin alkhairi, na yi sadaka. Allah yake cewa wa anna lahu dhikra, ta ya za a yi ambaton ya amfani shi? Ta ya za a yi tunanin ya amfani shi? Ko da ka yi tunani a kiyama kan da ka yi kaza, da ka yi kaza, wallahi bai yi amfanin ka. Domin wannan lokacin da ake cikin shi, yawma la yajzi walidun an waladihi shay'an wala mauludun huwa jazun an walidihi shay'a. A lokacin da uba bai iya amfana ma kanshi da komai, dan nashi karan kanshi bai iya amfana ma mahaifin shi da komai. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Kowa na cikin lalura. Ɗa bai neman mahaifin shi, mahaifiya ba ta neman mijinta, ba ta neman ɗanta, miji bai neman matar shi, kowa na cikin al'amarin da ya dame shi. Yawaddu al-mujrimu yawma idhin law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Wa kayf la yumkin ya Abdullah, ya Abdullah, ya kai bawa, baiwa kai ƙoƙari sama takarda Allah ya baka, lokacin da Allah ya baka, kada ruɗe ka. Kana da ƙarfi cikin rayuwarka, kana da lokaci, ka tsaya ka yi amfani da shi, domin wata rana zai amfane ka. Amma har idan mutum ya kasance bai yi wannan ba, zai yi da ya sani a lokacin da da na sani bai amfane shi. Allah maɗaukakin sarki ya shigar da mu. Bisa ga wannan, idan Allah hore maka iyali, ka mai da hankali kan tarbiyyar iyalinka, ka samu iyalinka su kasance ɗiya na kirki, abin alfahari gare ka, abin alfahari ga duniya, abin alfahari gare ka yawmal qiyamati, a lokacin da ɗa bai amfana uba da komai, sai fa idan ya kasance shi ɗan ya yi aikin alkhairin da zai sa ya amfani uban shi, ko kuma shi uban nashi ya kasance ya aikin alkhairin da zai sa shi ya tsira, sa'an nan ƴaƴan nasu tsira. Kada ka manta, akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa idan ɗan adam ya bar duniya, lokacin ka ya riga da ya zo, komi ya tsaya. So duk aikin ka gabaki ɗayan shi ya riga da ya tsaya, in ji Annabi Muhammad. Sai fa abubuwa guda uku, su ka waɗannan ba su tsaya ba. Cikin su ya ambaci waladun salih, ɗa na kirki na ƙwarai. Me ka tanada ma yayanka? Wace irin future ke gare su? Wani irin gobe ne kake shirya ma yayanka? Ka mai da hankali, ‘ya'yanka su mai da hankali wurin hadda Alƙur'ani, su samu su haddace kalaman Allah a cikin zukatansu, su samu su riƙe hadisan Annabi Muhammad a cikin zukatansu, su kasance masu kirki, masu ladabi da biyayya, waɗanda ko da ka bayan ka bar duniya abin alfahari ne gare ka. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله. Har idan kana so idan ka bar duniya ɗanka ya kasance na alkhairi na kirki, ka ji tsoron Allah a wannan lokacin. Wurin kasuwancin ka, ka ji tsoron Allah, kada ka daka ninka masa dukiyar haram. Haka ma ka karimi wurin al'amuranka na rayuwa, kada ka cuci kowa, kada ka zalunci kowa. Idan mutum ya bi cikin wannan rayuwar, babu ko shakka zai samu rayuwa mai inganci. Allah maɗaukin sarki shigar da mu. Bisa ga wannan, a ba da himma ƙwarin gaske, yara su kasance hafizan littafin Allah, su riƙe Alƙur'ani, ya kasance masu hadda sunnonin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana cikin abin da ke damun mu a cikin wannan unguwar tamu, abin baƙin ciki, abin da ba daɗi gare shi, shine unguwar nan gabaki ɗaya ba wai a samu hafizan Alƙur'ani ba, makarantar da ma ake hadda Alƙur'ani babu ta gabaki ɗaya a cikin wannan surrounding namu. Duk wannan unguwar gabaki ɗaya ba inda ake hadda littafin Allah maɗaukin sarki. Ba inda ake hadda littafin Allah maɗaukakin sarki. Wannan ƙalubale ne ga masu hali da ke cikin wannan unguwar tamu, haka ma da malamai karin kansu, ƙoƙari a samu makarantar da ake hadda littafin Allah. Alhamdulillah, mu dai a makarantar mu ta mata da ake koyar da su sunnonin Annabi Muhammad, an samu suna hadda Alƙur'ani cikin su ƙwarin gaske. Allah ya ƙara sa mu hadda su albarka. Waɗanda ba su yi kuma, Allah ka ƙara ba su ikon horewa da dama su dawo su hadda Alƙur'ani. Amma gaskiya ya kamata a samu makaranta kaɗai ana tahfizu, ana hadda Alƙur'ani kaɗai. A masallaci ne za a buɗe, a ina ne za a buɗe, ya kamata a samu wannan, saboda mai samun gobe ga 'ya'yanmu rayuwa mai inganci, rayuwa mai kima, wadda ba ma jin tsoron ko da a ce mun bar duniya. Abin alfahari ne gare mu, waɗanda za su dinga mana addu'a cikin rayuwarmu idan mun bar duniya. Allah maɗaukin sarki ya shigar da mu. Bisa ga wannan, akwai ayyuka na alkhairi da dama da ya kamata mutum mai da hankali gare shi. Abubuwan da dama suke fuskantar mu yau a duniya shine matsala ta rashin girmar da iyaye. Rashin girmar da iyaye. Ka san da cewa iyayenka suna da daraja, wadda darajar nan idan ka yadda ka ɗauke musu ita, wallahi al'azim sai Allah ya wulaƙanta ka, sai ya kama ka a cikin duniya kafin ka barta. Sannan kai mai iyali ne, duk abin da ka yi wallahi bashi ne ga iyayenka, sai ya faru gare ka ga iyalin kai ma karan kanka.
Larabawa suke cewa kama tadinu tudanu, yadda ka aikata kai ma za a yi maka. Wannan ba hadisin Annabi Muhammad ba ne, wannan magana ce ta hikima ta Larabawa. Allah ya saka musu da alkhairi. Duk abin da kai sai ka gan shi a cikin rayuwarka kafin ka bar duniya. Idan ka ɗauki hannu ka nuni mahaifinka, idan kin ɗauki hannu kin nuni mahaifiyarki, ki jira, idan dai kina cikin duniya, wallahi za ka kai da iyali, za ka kai da iyali, wannan abin da kai sai an maka shi. Idan ka zagi iyayenka, za ka kai da iyali ka kanka sai an maka wannan. Da tsufanka, da tsufansu, baka ga darajar su ba, ga mutuncin su ba, kai ma karin kanka me kafin ka bar duniya sai an samu kai wannan. Iyayenka a cikin kowane hali suke, iyayenka ne, sannan ba a canja su, ba a canja iyaye. Yana cikin abin da ke damu a yau duniya, waɗanda ke fifita matansu fiye da iyayensu. Wannan babu ko shakka wato matsala ce mai girma da ke damun al'umma a yau kwarin gaske. Wannan matan da kake gani kake tare da ta, kana tsammanin tafi mahaifiyarka, kana kuskure, kana kuskure. Domin ita mata ana iya canja ta, amma uwa ba a canza ta, ba a canza uwa. Ita dai ce ita karan kanta, duniya ita ce. Mutum za ka ga a rayuwar da muke faruwa gare ta nan, mutum zai fifita iyalin shi fiye da mahaifin shi. Mahaifin shi na cikin matsala, ya kasa ɗauko da kuɗi ya taimaka mata. Mahaifin shi na cikin matsala, ya kasa ɗauko kuɗi ya taimaka mashi. Amma ka sun samari a yau, wani zai iya kashe budurwar shi kuɗaɗe masu yawa, na anko ne, na ta je ta yi kwalliya ne, ta je ta yi menene, zai iya ba ta kuɗaɗe masu yawa, ya sai mata wannan Android phone ya ba ta. Amma mahaifiyar shi na gida tana bibe shi a ba da kuɗi a siyo gumi a abinci, wallahi ya kasa. In washi mata na a gida, ya ɗau kuɗi ya ba su, an kasa ga baki ɗaya. Mahaifiyarka ta fi maka kowa a cikin duniya, ta fi maka kowa bayan Allah da Annabi Muhammad. Duk wanda ba su ba, to wannan yana ƙarƙashin mahaifiyarka, kowa ne. Da mata ta zo ta cin maka ne bayan mahaifiyarka ta ciyar da kai, ta shayar da kai, ta rene ka, ta baka tarbiyya, sa'an nan me ka samu damar da ita wannan mata ta ganka tana son ka, sa'an nan kuka kasance mai tare da iyali ta da sauransu. So bisa ga wannan, dan uwa musulmi, kada ka yadda ka wulaƙanta mahaifiyarka. Mahaifiya na da kima, na daraja ƙwarin gaske. A duk inda ka samu mahaifiyarka, kada ka yadda ka wulaƙanta ta. Wallahi abin girma suwa ce, abin kima ce gare ka. Ka ɗauki kuɗi ka bata, duk abin da ke gare ka ka iya baka. Ya kasance mahaifiyarka rayuwarka ce kaɗai ke ba za ka ba kanta ba, rayuwarka ce kaɗai, ko ita idan ta kama za ka iya basuwa saboda ceton ta rayuwa. So amma idan kasance iyayenmu a yau ba su ganin, ba mu ganin tausayin su, ba mu jinkan su, ba su kasance suna masu jin tausayi, su jin sanyi da nashuwa, farin ciki a wurin mu. So a wurin wa za su ji cikin rayuwa? A wurin wa za su ji? Sa'an nan kai karin kanka zaka cimma iyalinka, wanda abin da kai ma iyayenka sai ya fi ƙarfi fiye da kai abin da za a yi maka. Domin whatever you have done to your parents, you must see it to your children. Dole sai ka ga wannan ga iyalanka, ko menene, ko mi kankanta wannan abin. Allah ka shigar da mu. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi, wanda ya zo a cikin littattafan sunna masu yawa, irin Sahihul Jami'i na al-Imam Muhammad Asalbani, hadisi na 4644. Haka ma zo a cikin Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Hadith Manar Sabil, littafin al-Imam Albani rahimahullah, hadisi na 1498. Ya zo a cikin Sahihu Sunan Abi Dawuda, hadisi na 1452. Yana cikin wato Irwa'u, littafin sunna masu yawa, Silsilatul Ahadith Sayya. Yana cikin Al-Adabul Mufrad, littafin al-Imam Bukhari, hadisi na wato Abdullahi dan Mas'ud, ɗaya daga cikin sabon Annabi Muhammad, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa: sa'altun nabiyya, na tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali habbu ila Allah azza wa jalla? Wani aiki ne an mafi soyuwa ga Allah mai girma ɗaukaka? Wani aiki ne Allah fi so? Wani aiki ne Allah fi so? Duk aiki na alkhairi Allah na son shi, amma cikin ayyukan wanne ne Allah maɗaukin sarki fi so? Qal, sai Annabi Muhammad yake ce masa: as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta. Kai sallah akan lokacinta. Sallar jam'i wajibi ne akan ka, dan uwa musulmi. Duk abin da kake yi a lokacin sallah ya kamata ka daina aikata wannan aikin, ka je ka gana da Ubangijinka. Wannan shine al'amari lazimi kanka, shine al'amari babba kanka, wanda da dama wannan al'amari na sallah yau ana wulaƙanta shi. Sallar karan kanta ba halasta masallatan ya ake ba. Sallar karan kanta ba a yin ta irin kanta suwar Annabi Muhammad. Sa'annan ana wulaƙanta ta, ana sakakanci da ta ƙwarin gaske, wanda aka cima a masallaci, musamman al'amari na sahu. Yan wa musulmi, sahu wannan ya zama rigima yau a duniya, wanda sanadiyar shine kai da duk rigimar da ke faruwa a cikin duniya tsakanin musulmai tana faruwa ne saboda ba su cika sahu a wurin sallah.
Wannan hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad, wanda yake cewa latasawwunna sufufakum, ko dai ku gyara sahunku, aw la yukhalifanna Allah baina wujuhikum, ko kuma Allah ya saba tsakanin, ya jefa wato saɓani a tsakanin zukatanku, ya jefa saɓani a tsakanin al'amuranku. Zaka cimma wannan rigima tsakanin aboki da aboki, rigima dare da rana, tsakanin miji da mata, rigima dare da rana. Wanda idan ka cimma wannan, me ke faruwa? Saboda ba su cika sahu, saboda ba su daidaita sahu a cikin sallah. Zaka cimma sahu ga wurin shiga fa, amma kasa shiga. Dan uwa musulmi, me ke damun ka ne? Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, yake cewa man sadda furjatan bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda toshe wata kafa tsakanin sahu da ganta, wani space wanda akwai shi cikin sahun mutane, ka toshe shi, to Allah madaukin sarki zai gina maka gida a cikin aljanna. Ka cimma between safu mutane, an taru an yi sallah, amma ya kasance mai akwai wani ɗan kafar da kana shiga ka samu, to idan ka cike wannan wurin, za a gina maka gida a cikin aljanna, in ji Annabi Muhammad. Wannan hadisin ya inganta, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim da Abu Dawuda da Musnad Imam Ahmad bin Hanbali. Bisa ga wannan kuma, Imam Musulmi, matsalar da ke faruwa gare mu hawayo shine kan al'amarin da ya shafi sallah. Mutane da dama sukan koma a baya, ba su halasta masallaci. Zaka ce masallaci bai cika ba, amma mutane suna can waje suna sallah. Dan uwa musulmi, ya kamata mu ji tsoron Allah. Idan ana sallah masallaci, ka zo ka diba ka gani, sai idan har ya kasance masallacin bai cika ba, eh, akwai safu a baya ko akwai tabarmi, a shimfiɗa tabarma a yi sallar. Amma ka koma inda ba ka gani masallaci kana jin murya, wannan babu ko shakka ba a taɓa samun wani malami cikin malaman musulunci da ya inganta wannan ba, ko ya ba da fatawa kan wannan. Har idan ma yayi, ya kan kuskure. Littafin da ake ce ma Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, haka ma da Al-Insaf fi Ma'rifati al-Rajih al-Khilaf ala madhhab al-Imam Ahmad bin Hanbali na al-Imam al-Mardawi, haka ma da Al-Mughni na Ibn Qudama al-Maqdisi, suke cewa har idan ya kasance a masallaci sahu na farko bai cika ba, wasu suka zo suka da sahu a baya, to gabaki ɗinsu ba su sallah, in ji malaman sunna. Bisa ga ina? Akwai hadisai ingantattu daga Annabi Muhammad kan wannan. Idan ya kasance sahu bai cika ba, ka zo ka azauna a baya saboda ka sa kaya masu kyau, kana gudun ka shiga su yi squeezing su mace a cikin sallah. Yana cikin wanda ke damu a yau. Wani zai sawo kaya ya shiga yana takama, yana bankama a cikin duniya. Kayan da kake sai da su, Allah ya baka su. So menene fa'idar kayan? Ka gode ma Allah shine ƙoƙarin mai bauta ma Allah. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lashadid. Menene fa'idar godiyar Allah ga abun da baka? Zai kara maka. Idan Allah baka dukiya, ya baka tufafi, sutura ya baka ita, ka zo ka mi kaskantar da kanka da ita karan kanta wannan sujuda, wato wannan suturar a wurin Allah cikin sallah. Duk gabaki da ka zube kai sallah da ita. Domin wannan ƙasar da kake cikin ta duniya, waɗanda suka fi ka daraja da kima da girma a wurin Allah sun taka ta gabaki da sun mata su makaran kansu. Lokaci zai zo maka makaran kanka. Sun zauna cikin ta kuma sun tafe su. Hal duniya wa ma fiha jami'an siwa ru'yal manami aw al-gubari, hal an-na'ma fiha in nadarna siwa dhillin yazulu ma'an nahari. Duniya karan kanta idan mun diba, kamar kura ce wannan da aka tashi ta wuce, za ta wuce wata rana. Kullu ma fiha la budda an yafna yawman, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda ke a cikin duniya sai ya kare, dare ne ko rana, shekaran nan ko ta shekara ce, cikin wannan watan ne ko na wata ne, da safe ne ko da rana ne, kana kwance ne ko kana tafiya ne, dole wata rana sai ka bar wannan duniyar. Tuhibbu am la tuhibbu, kana so ko baka so. To me ke fa'ida shine me ƙoƙari me ka gyara aikin kafin lokacin ka zo maka. Wa tub amma janaita wa anta hayyun, wa kun mutanabbihan qabla ruqudi, satandamu in rahalta bighayri zadin, wa tabqa idh yunadika munadi, atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighayri zadin. Ka tuba kafin lokacin ka zo maka. Ka tuba kafin lokacin ka zo maka. Wannan sallar kada mu yi sakakanci gare ta, domin ita ce farkon abin da za a fara tambayar mu kiyama. Hadisi ya zo ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati min amali as-salah. Farkon abin da za a fara yi ma bawa hisabi akan shi kiyama cikin ayyukan shine mai sallah. Idan ta gyaru, duk aiki ya gyaru. Idan ta ɓaci, komai ya ɓaci. So wannan sallar yau mutane ana wulaƙanta sallah, kuma bai kamata ba. Ya kamata mu gane, ka zo masallaci kai sallah. Sallar jam'i wajibi ne akan dukkanin wani baligi. Ka zauna a gidan kai sallah da ranka da lafiyarka ta jam'i, wannan ba a karɓar ji malaman sunna, sai idan ka zo masallaci ka sallah. La'anna shahadatul jam'i wajibun ala kulli abd muslim. Al-Imam al-Barbahari rahimahullahu A cikin littafin shi da ake cewa Sharhu Sunna lil Imam al-Barbahari, yake cewa halastar jam'i wannan wajibi ne akan dukkanin mutum musulmi. Sai da Salim a cikin sai Fiqh Sunna, wannan fatawa ce ta malaman sunna, Shaykhul Islam Ibn Harrani, Imam Malik, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbali, Imam Ishaq bin Rahawiyya, haka Imam Zuhri, Imam Al-Auza'i, malaman sunna masu ya cewa halastar jam'i wanda ke mai gidan suka wannan shine Annabi Muhammad. Karan kan shi ya nuni akan cewa halastar jam'i wannan wajibi ne. Ka tsaya ka bincika sallar ka iya ta irin ta Annabi Muhammad, domin ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku sallah kamar yadda kuka ganna ina yin sallah ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka kiyaye sallah a cikin lokacin ta. Qultu, sai nake ce masa, thumma ayyu, sa'an nan me? Qala, sai ce thumma birrul walidaini, sa'an nan kirki ma iyaye guda biyu. Hanya ce da ke sada mutum zuwa ga rahamar Allah, hanya ce ta aljanna. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa idan mutum ya mutu ya bar duniya, idan mutum ya mutu ya bar duniya, zai shiga aljanna matuƙar bai saba ma iyayensa ba, matuƙar iyayensa ba su fushi da shi. Sai sabon Annabi Muhammad yake ce mishi, wa in zana wa sadaka, ko da yayi zina kuma ya sata? Yake cewa na'am, wa in zana wa sadaka, ko da ko a ce wannan bawan yayi zina kuma yayi sata. Kaga wannan dukkanin su mai haƙƙi ne ko? So idan aka samu wannan, har idan ya kasance bai da wani problem tsakanin shi da shi da iyayen shi, to babu ko shakka zai dawo a cikin aljanna. Amma komi ibadarka, komi iliminka, komi taƙawarka, idan ka samu ma iyayenka, babu babu rahmar Allah gabaki ɗaya, babu ka babu rahmar Allah. Mu auna wannan ga Annabi Muhammad karan kanshi, ya kasance mutum ne mai da'a ga iyayen shi qabla ya faruqa duniya, domin me? Ya taso marayi, amma cikin wannan halin ƙoƙarin koyar da al'umma yake dare da rana, me? Ku yi kirki ga iyayenku, ku yi kirki ga iyayenku. Uwa ba wanda fita ko? An tambayi Annabi Muhammad, wani ne fi cancanta in zauna da shi cikin aminci da hikima cikin duniya, in samu zamantakewa mai kyau tare da shi? Sai ka ce wai ummuka, mahaifiyarka. Aka sake ce mishi sai wa? Aka ce thumma ummuka, sa'an nan mahaifiyarka. Aka sake sai wa? Aka ce sa'an nan mahaifiyarka. Ya maimaita uwa kusan sau uku. Sa'an nan aka sake ce mishi sa'an nan wa? Sai ka ce mi sa'an nan mahaifinka. Uwa ta samu ambato guda uku daga bakin Annabi Muhammad. Wannan shi ma daraja ce mai girma ga iyaye mata. Ya Allah ka ji kan iyayen mu, kai musu rahama. So bisa ga wannan kirki ga iyaye, qultu, sannan ce thumma ayu, sa'an nan me? Qala, sai ka ce mishi thumma al-jihad fi sabilillahi, sa'an nan yin jihadi a cikin hanyar Allah, yin jihadi a cikin hanyar Allah. Jihadi yakan zama da dukiyarka. Ana buƙatar taimaka ma addinin Allah, masallatai na neman taimako, makarantu na neman taimako, wurare da dama taimako. Za a yi karatu, ka cire dukiyarka ba sa ba faɗuwa ba ce. Wannan bashi ne kake ba Allah, kuma Allah zai maka yawmal qiyamati, Allah zai mai maka shi. Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Ka ba Allah rance, zaka ga aiki da cikawa, domin gobe kiyama me zai mai maka da abin da fi wannan, zai maye maka da abin da fi wannan. So bisa ga wannan, jihadi a cikin hanyar Allah shine ka je ka nemi ilimi na addinin musulunci. Idan Allah baka, ka dinga basuwa. Tafuttu fu'adaka al-ayyamu fatta, wa tanhitu jismaka as-sa'atu nahta, wa tad'uka al-manunu du'a sidqin, ala ya sahi anta uridu anta. Lokacin ta ka tafiya yake dare da rana, sannan mutuwa bibiye ka take ko shi. So me kamata gare ka? Dukiyar da Allah baka, ka ciwo ka basuwa kafin lokaci ya zo ko? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Me yake cewa? Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabir bima ta'maluna. Kafin lokacin zaka zo ka dinga cewa ya Ubangiji ka bani dama, wani sakan, ya Ubangiji ka bani in je in yi aikin alkhairi, in ba da sadaka, in je in yi aikin haji, in ba da zakka, in taimaka ma addininka. Allah bai jinkirta mai rai da lokacin ta ya zo. Ba a ƙara ko da minti ɗaya a cikin duniya. Da ya zo shi kenan. Ka shirya ko baka shirya ba, dole sai ka je. Wato ya kamata wa musulmi mai da hankali kan al'amuran mutuwa. Al'amari ne mai razanarwa ƙwarin gaske. Ayyukan da muke yi ba wanda ga mana cewa amsa. So me kamata gare mu? Ƙoƙarin aikin alkhairi da roƙon Allah ya karɓi wannan ayyukan da muke gabaki da yansu. Allah mu ɗauki sake shiga da mu. Sa'an nan yana cikin jihadi karanka shine ƙoƙarin me? Idan Allah ya baka ilimin, ka dinga sanarsuwa. Ilimi idan mutum ya samu bai ko da shi, ragewa yake. Sa'an nan Allah na cire albarkar shi. Allah yana cire albarka wannan ilimi. Amma idan Allah baka, ka isassuwa, domin da ban da karantar da addinin musulunci a yau duniya ba wanda ke ilimi cikin addinin musulunci, ba wanda ke da ilimi. Amma idan ka samu, ka je ka isassuwa. Idan Allah baka, dinga ƙoƙarin wannan, so wannan zai ƙoƙarin sa maka mai rayuwa mai inganci.
Ta annashuwa, ta farin ciki, zama cikin lafiya, ba wata matsala ga baki ɗaya. So amma idan aka samu wani wannan fa, za a samu matsala kala kala cikin rayuwa. Da fatan Allah ka shigar da mu. So jihadi al'amari ne mai girma, yan musulmi. Idan Allah ba mu dukiya ce, ciro ka taimaka. Idan ilimi ne, zo ka isa suwa. Me ake buƙata? Allah ya amsa. Domin shiriyar mutane ba ta ga hannun duk wani mai wa'azi, ba ta ga hannun duk wani malami, tana hannun Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba ka iya shirya da duk wanda ka so, kai mai wa'azi, kai mai faɗi kasuwa. Allah ke shirya da wanda su. Wannan ayar ta sauka ne ga fayyan halitta Annabi Muhammad a lokacin da ƙarami ya samu ɗaya daga cikin mafanninsa ya zama cikin addinin Musulunci. Amma me Allah na wasu mai shirya tana hannun Allah karin kashi. Laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Shiryar ka ba ta ga hannun, wato shiryar mutane ba ta ga hannunka ya kai Muhammadu. Shirya tana wurin wa? Tana hannun Allah mu suke. Duk wanda Allah shirya suwa, ba ƙarfin shi ba ne, ba dabarar shi ba ne, ba ilimin shi ba ne, ba dukiyar shi ba ne, ba ƙwarewar shi ba ne. Wane ne? Allah ne ya sa zama shirye. Haka ma idan ka gwamna cikin harkar da shafi harkar bata, ba zaman lafiya ba, ya bace cikin rayuwar shi, shaye shaye yake yi, ba ya jin magana, ba menene, kamar shi roƙon mai Allah shigar da shi, domin za ka iya faɗawa cikin wannan ibtila'in cikin rayuwarka, domin kanin kanka ba kamar duniya ba. Da a ce ka bar ta ne, to da ka samu bakin magana, da ka samu jiki na alfahari. To amma tun da ba wannan, me kamata gare ka? Fattaqillaha fi hayatika, ka ji tsoron Allah a cikin dukkan al'amuranka. Yana cikin kuma wannan wa musulmi shine mu dage watsa sallama tsakaninmu. Assalam mu dinga ya koda yaushe. Hadisi ya zo ingantacce daga Annabi Muhammad da cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawud da tafi suna masu yawa, yake cewa afshus salam bainakum, ku yaɗa sallama tsakaninku, ku yaɗa sallama a tsakaninku. Yake ce musulmi ba ku wato la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba ku shiga aljanna sai kun yi imani da Allah. Wala tu'minu hatta tahabu, sa'an nan ba ku taba imani da Allah har sai kun so juna. Yake cewa awala adullukum ala shay'in, e ba ku so in muku nuni zuwa ga wani al'amari, idza fa'altumuhu, idan kuka aikata shi, tahabbtum, za ku so juna. Yake cewa mi? Afshu salama bainakum, ku yaɗa salama tsakaninku. Kaga dan wanka musulmi, assalamu alaikum, ko da ko makiyanka ne, wanda kiyayya ba ta da kyau gabaki da cikin addinin Musulunci. Akasarin ƙiyayen mu ayo shine mai kan dukiya ne, kan siyasa ne, kan abin da bai da amfani. Mu yi ƙiyayya dan Allah. An taɓa addinin Allah, mutum bai son addinin Allah, sai mu kishi dan wannan. Ba wanda fi cancanta yau mu kishi cikin duniya irin mai kafirai, domin Allah ce mai kada mu riƙe su masoya. Amma yau sai canja, ya kasance mu muna kyamar ƴan uwan musulmi, in ma saboda ilimi, in ma saboda dukiya, in ma saboda ɗaukaka, in ma saboda iyali da Allah ba shi masu alkhairi na shi ba su da shi, sai dinga ƙiyaye shi. Wa ya cancanta ƙiyayya da su? Su ne mai al-yahudu wan nasara. La tattakhidhu al-yahuda wan nasara, la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya'a. Kada ku riƙi Yahudawa da Nasara masoyan juna, kada ku riƙe su. Bai Yahudi a duk inda yake duniya bai son musulmi, kafiri duk inda yake bai taɓa son musulmi cikin rayuwar shi. Amma dan uwanka zaka auna, me yasa za ku dinga kiyaye da shi, kai da shi dare da rana? Me yasa za ku dinga kiyaye da kai dan uwanka musulmi dare da rana? Dan me za ku dinga kiyaye tare da shi a koda yaushe? Saboda siyasa, saboda menene? Wannan bakar siyasa ta zo ta shiga tsakaninku, a yi ta ina fati kaza, ina fati kaza, ku samu matsala tsakaninku. Kada ka manta, idan ka yi kiyaya da shi, kiyama Allah zai tayar da ku kiyama ya tambaye ku, dan me kake kiyaya da wani? Kai ma dan me kake kiyaya da wani? So idan Allah ta da kai, me zaka ci mishi kiyama? Me zaka gaya ma Allah? Ka ki wani, sai ka ce min saboda Allah bai fati na ne, saboda Allah bai kaza ne gare ni. Al'amuran da ba Allah cikin shiga baki ɗaya. Kada mu samu wannan, kada shaidan ya samu dama a cikin zukatanmu, ya shiga a cikin zukatanmu, wanda zai samu ya dinga tura bala'uka, ya dinga tura abubuwa cikin rayuwarmu. Son zuciya ba ya da amfani, in ji Annabi Muhammad. Yake cewa thalathun muhlikatun, abubuwa guda uku suna halakar da mutum musulmi. Komi imaninka, komi darajarka ga wurin Allah, idan kana da su cikin rayuwarka, wallahi za su halakar da kai, in ji Annabi Muhammad. Hawan muttaba'in, son zuciya, bir son zuciya, wato shine ka dinga aikata abin da ranka ke baka, ka samu abin da Allah ce kai ko Annabi Muhammad. Shine son zuciya. Ga gaskiya kana gani amma ka sabinta, saboda me? Bai ma rayuwarka, bai ma abin da kake buƙata. Haka ma mi da ruwa, wannan ruwa, ka dinga ruwa, wannan shi ma yana halakar da mutum musulmi. Domin idan ka ba suwa, ka ba kanka ne, ba Allah ka ba ba. Zaka cimma wannan abun gobe kiyama. Ka cika dukiyar ka taimaka, komai kankanta sadaka ba satta dan wa musulmi, baka san sanadiyar ta bakila Allah karɓa ka ga baki ɗaya, kuma ka samu shiga wurin Allah. Haka ma da jijji da kai, izza, ka dinga jin girman kai, yana cikin abin da ke halakar da mutum. Wane ne kai a cikin duniya?
Allah shine baki ɗaya. Al-kibriya'u li rabbina subhanahu wa ta'ala. Girma ya tabbata a wurin Allah, ya cancanci Allah. Kuma duk wanda ya shiga girman Allah ya ce zai girman kai, wannan siffa ce makhasusatun bi rabbina, ta keɓantu ga Allah kaɗai. Amma ka shigo saboda dukiya kana takama a cikin duniya, saboda ilimi kana takama a cikin duniya, saboda iyali, saboda menene, wallahi wata rana min sai Allah lakar da kai. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa wasu mutane a ranar kiyama Allah zai mai da su kamar kiyashi, mutane su dinga tattakin su. Su wane ne waɗanda mai ke jiji da kai a cikin duniya, masu girman kai, yana jin izza, yana taka mi ɗaya bayan ɗaya a cikin duniya. Wa ibadu Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Bayin Allah suna tafiya cikin ƙasa mai cikin aminci, cikin natsuwa, ba su ɗauki kansu kowa ba, ga ilimi hakan ba wannan gaba ke diya. Annabi Muhammad da a ce na da girman kai da bai zauna da sabon shi ba gaba ke diya. Mami Allah yake ce mishi mi? Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Da ka kasance mai kaushin zuciya, mai girman kai, da dukkanin sahabban gabaki da sun watse, gabaki da sun watse. Ko da malami ne yake jin izza da buwaya da jin kai cikin rayuwar shi, ɗalibai gabaki ɗaya sai an waye gari baki ɗaya sun tsere, ba mai tsayi gabaki ɗaya. Saboda me? Allah ya karrama ɗan adam. Wa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat kaza wa kaza ila akhir aya. So ya kamata mu san wannan. Innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula. Komai girman ka, komai izzaka, ba ka iya ce maka sake ce ka take ce, sannan ba ka iya kai girman dutse, in ji Allah maɗaukaki sarki. Da fatan Allah ya shirya da mu, ya sa albarka cikin rayuwar, gafarta mana kurakuran mu, ya ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya sa aminci da zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta Najeriya, ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin jihar mu ta Sokoto. Yan uwa musulmi da ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ƙara musu lafiya. Wanda suka samu karuwa ta haihuwa, ya Allah ka sa albarka cikin wannan zuriyar tasu. Allah ka sa daɗin musulunci ne. Allah ka sa za su taimaka ma sunnar Annabi Muhammad, ya Allah. Ya Allah ka sa su yi alfahari da su, addini alfahari da su, ya Allah. Waɗanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu fama da matsaloli kala kala, ya Allah ka jaye musu da matsalolin, ya Allah. Masu cikin bakin ciki da jarabawoyi kala kala, Allah ka yaye musu gabaki ɗaya. Ya Allah ka sa aminci cikin rayuwar mu, ƙara taimaka masu ƙoƙarin kula da al'amuran masallacin da sauran masallatai ya gabaki ɗaya. Allah ka ƙara shiryar da samari da matan musulmi, ya Allah. Ya Allah ka ƙara kawo mana zaman lafiya cikin unguwannin mu gabaki ɗayan su. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.